Babban birnin Ukraine Kyiv ya sake fuskantar wasu hare-haren jirage marasa matuƙa daga Rasha a cikin dare. Jami'an sojin Ukraine sun ce dakarunsu sun kakkaɓo jiragen Rashan da dama. Magajin garin Kyiv Vitali Klitschko ya ce a harin farko da aka kai waɗanda aka dakale su, wato aka daƙile a wasu wurare, ba a samu rauni ko kuma asarar rai ba. Wannan ne dai hari na 15 da Rasha ta kai wa birnin a cikin watan da muke ciki, kuma na biyu da ta kai a cikin dare. A jiya ne shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya yaba wa sojojin ƙasarsa saboda namijin ƙoƙarin da suke wajen kakkaɓo jirage marasa matuƙan Rashan. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar tsaron Japan ta ba wa dakarunta umarnin lalata duk wani makami mai linzamin da Koriya ta Arewa za ta harbo da zai zame mata barazana ga yankinta. Sanarwar martani ce ga sanarwar da Koriya ta Arewa ta yi cewa tana shirin gwajin wasu makamai nan da kwanaki masu zuwa. Japan dai ta zaci makaman masu linzami ne. Wani babban jami'i a Japan, Hirokazu Matsuno, ya shaidawa manema labarai cewa gwajin irin waɗannan makamai tsokana ce, sannan ya saɓawa dokokin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wasu gungun mutane sun kai hari kan sansanin soji da ke wani ƙauye a yankin Amazon na Venezuela. Wani babban jami'in soji ya ce maharan sun yi amfani da makaman da aka haɗa a gida kamar su kwari da baka, amma kuma babu wanda aka jikkata. Janar Hernandez Lares ya ce harin da aka kai wa sansanin wani martani ne bayan da sojoji suka ƙwace wasu abubuwa da ake zargin za a yi amfani da su wajen haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a yankin. Ba a sani ba ko mutanen da suka kai harin na cikin masu haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To a yadda a yau ne za a rantsar da sabon shugaban ƙasa da ma gwamnoni a Najeriya. Al'ummar jihar Kano da ake arewa maso yammacin ƙasar sun bayyana farin cikin su ga wannan rana.
Farin cikin da yake cikin zuciyata ba zai misaltu ba. Kano za ta dawo cikin hayyacinta.
Babu kalma ta Hausa ko ta Turanci ko harshe ba zai iya bayyana jin daɗin da nake ciki ba a wannan rana. Gwamna Abba Kabir Yusuf yau gashi za a rantsar da shi, sai godiyar Allah.
To sai ku kasance da mu gaba cikin shirin domin jin wannan. To a Najeriya dai a yau ne ake sa ran shugaban ƙasar mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima za su sha rantsuwar kama aiki. Kazalika za a yi bikin rantsar da gwamnoni a jihohi 28. Bola Ahmed Tinubu zai kasance shugaban Najeriya na 16 idan ya karɓi mulki daga hannun shugaba mai barin gado Muhammadu Buhari. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
A Najeriya dai za a rufe wani babin tarihi ne na shekara 8 da shugaba mai barin gado Muhammadu Buhari yana mulkin ƙasar, wanda ya ƙwace ragama daga hannun jam'iyyar PDP a shekara ta 2015, bayan PDP ta shafa shekara 16 tana jan zaranta, yayin da za a buɗe wani sabon babi na tarihi. Kasancewar jam'iyyar APC mai mulki ce ta sake kafa gwamnati, wadda shugaban ƙasar mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima za su sha rantsuwar kama aiki. 'Yan magana kan ce a dafa a daka sai kalwa. Bola Tinubu dai ya yi fama da gargada a hanyarsa ta zama shugaban Najeriya, idan aka yi la'akari da irin kalubalen da ya fuskanta a cikin jam'iyyar da kuma karan battar da ya yi da abokan hamayya. Hatta takarar shugaban ƙasar bai same ta ta daɗi ba, sai da ya haɗa da jan ido da jajircewa, kasancewar kai ya rarraba a tsakanin jigajigan jam'iyyar APC mai mulki. Amma saboda dagewar Tinubun, kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ke cewa a jawabinsa na bankwana da 'yan Najeriya, a ƙarshe haƙarsa ta cimma ruwa.
I congratulate you on the realization of your dream.
Ina taya ka murna da ka samu ka cimma burinka sakamakon aniyarka ta sanya Najeriya sahun ƙasashen da suka ci gaba. Hakika ka tsaya tsayin daka wajen ganin wannan ranar, kuma Allah ya amshi addu'arka. Babu shakka da taimakon Allah da irin gogewa da dukufar da ka yi, za ka samu biyan muradi wajen ɗaukaka Najeriya idon duniya tare da nausata gaba fiye da inda zan batta.
The levels higher than I am here.
Su ma masana siyasa sun bayyana cewa Bola Tinubu ya ga abu da yawa, saboda an yi hadari an yi cida duniyar APC sai da ta ɗauki girgiza. Kuma kasancewar ba sabon yankan rake ba ne a siyasa, sai da ya cire tutar jam'iyyar. Ko da yake 'yan magana kan ce maje baɗi ko ana ruwan kibau sai ya kai. Dr. Abubakar Kari malami ne a jami'ar Abuja.
Bola Ahmed Tinubu gogagge kuma hamshakin ɗan siyasa ne wanda a yau dai ba jiya ba kusan yana iya bugun ƙirji ma ya ce babu na biyunsa. Duk da irin kushe-kushe da ake ta yi, Ahmed Bola Tinubu ya haɗa kai da Muhammadu Buhari suka samu nasara kifar da jam'iyyar PDP a 2015. Sa'an nan kuma a wannan zaɓe na 2023 babu irin tarkon da ba a kafa masa ba a cikin jam'iyyarsa da baya ya tsallake ya kuma samu nasara. Yau za a rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa.
Najeriya dai shakundum ce a nahiyar Afirka, don haka jagorantar ta sai jan namiji. Sai dai Dr. Abubakar Kari ya ce ai da mai kama kan kota.
Ya san matsalolin ƙasar nan, ya kuma rawar gani a matsayinsa na gwamnan jihar Lagos, duk da yake Najeriya matsalolin ta sun fi wannan. To amma dai ana kyautata zaton cewa kusan fiye da duk wani wanda ya taɓa mulkin Najeriya, babu wanda ya shirya wa mulkin ya kuma samu nasara irinsa.
Rabon Bola Tinubu da riƙe madafan iko kai tsaye, wato a matakin zartarwa, tun a shekara ta 2007 lokacin da ya sauka daga kujerar gwamnan jihar Legas. Gashi daga wancan lokacin zuwa yanzu shekaru sun ƙara cin masa. Wannan ne ma ya sa wasu ke ganin cewa ba za a yi saurin yabo ba sai an ga sabon kamun ludayin da zai wa jagorancin Najeriya. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To tuni dai aka kammala shirye-shirye don gudanar da bikin miƙa ragamar mulkin ga zababben shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda za a rantsar a dandalin Eagle, wato Eagle Square, da ke babban birnin tarayya Abuja. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya ziyarci dandalin da ma wasu titunan birnin don ganin irin shirin da aka yi, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
To nan dai gani a dandalin Eagle, wanda a turance ake kira Eagle Square, inda za a rantsar da sabon shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a wannan rana ta yau. Kuma shirye-shirye dai sun kammala a wannan wuri. Nan gabana ina ganin wuraren da manyan baƙi na musamman za su zauna. Ga nan an ƙawata wurin da furanni, an killace shi kuma da gilasai da dai sauransu. Ga kuma darduma ta alfarma da aka shimfiɗa. Ta fuskar tsaro ma ga jami'an tsaro nan birjik a cikin wannan dandali, 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro. Kuma kamar yadda nake gani, duk inda ka duba za ka gansu suna gudanar da ayyukansu. Ga kuma ɗaya daga cikin kusoshin rundunar 'yan sandan Najeriya.
A sunana Assistant Inspector General of Police, AIG kenan, Bala Ciroma.
Duk wani shiri aka yi game da wannan taro na yau?
Mun ɗauki matakan tsaro sosai a dandalin da za a yi wannan rantsarwar. Kuma ba nan kaɗai ba, mun inganta tsaro a birnin Abuja gabaki ɗaya, shiga da fitan Abuja.
To akwai wasu wurare da ba za a bar mutane su riƙa zirga-zirga ba a yau Litinin?
Eh, akwai. Daga ƙarfe 6 na yamman jiya Ladi muka saka matakan tsaro. Akwai wuraren da muka saka da motoci ba za su wuce ba, jama'a ba za su wuce ba, sai mutanen da aka tabbatar cewa za su zo nan ne, kuma wa'annan mutanen su ma an riga an tantance su.
To me fatan ku ga jama'a game da wannan bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa?
To a koyaushe muna roƙon jama'a cewa shi tsaro ba na 'yan sanda ba ne kawai, ba na jami'an tsaro ba ne kawai. Kowa yana da haƙƙi na tabbatar da cewa mun tabbatar da tsaro.
Kuma kafofin yaɗa labarai daban-daban na rediyo da talabijin duk sun zo sun harhaɗa kayan aikinsu a sassa daban-daban na wannan dandali domin watsa labarai ko kuma irin wainar da za a toya a wannan wuri. Akwai gidan talabijin na NTA su ma, wato babban gidan talabijin na ƙasa. Ga ma ɗaya daga cikin jami'ansa.
Sunana Muhammad Sagir Alkasim, ni ne wanda zan nuna wannan shiri kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA. Kamar yadda kake iya gani, ga munan da motar mu wanda za ta watsa kai tsaye, ga kuma kamarori nan duka an watsa. Kusan kwanan mu 7 a nan muna wannan shirye-shirye. Don haka duk wani shirye-shirye da ake buƙata, hukumar gidan talabijin ƙasa wato NTA ta yi shi don ganin ta kyautata ma dukkanin ma'abotanta masu kallanta a ƙasa da kuma wajen ƙasa.
To nan dai gani a inda ake kira City Gate, wato mashigar babban birnin tarayya Abuja. An ƙawata shi wannan wuri da tutocin Najeriya masu launin kore da fari da kore. Haka kuma inda duka zagaya za ka tarar cewa an tsaftace, an ƙawata titunan Birnin tarayya Abuja, an sabunta fentinan da ke kode tsakiyar.